Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ɗora akan yadda ake amfani da microcontroller. Yau za mu kalli wani abu na aiki a aikace, misali yadda ake kunna fitila irin ta solar ko kuma ko ma wace irin fitila wadda dai za ka bata umarni cewa ta kama idan an kusa da ita ko ta kashe da kanta ba tare da kai kake kunna ta, kai kake wannan ba. Yanda ake amfani da microcontroller ake gudanar da wannan. Abubuwan da za ka tanada na farko su ne: za ka tanadi Arduino UNO ko kuma wani nau'in wanda kaga za ka yi amfani da shi. Za ka tanadi USB cable don haɗawa da kwamfuta. Za ka tanadi ƙwan fitilar taka, sannan za ka tanadi resistor, sannan za ka tanadi breadboard tare da jumper wire, sannan sai ka samu sensor, misali IR sensor wanda yake gane nisa ko kuma kusancin waje. Wannan shine abin da za ka fara tanada na farko. Ga yanda za ka haɗa su: sai ka haɗa ƙafar resistor guda ɗaya, sai ka haɗa ta da ƙwai guda ɗaya, ƙafar ƙwai ɗaya. Sannan sai ka haɗa ƙafar ƙwai ɗaya ka haɗa da pin 13 na Arduino. Sannan sai ka haɗa ɗaya ƙafar ta resistor guda ɗaya da ta rage zuwa GND na ƙasa. Sannan sai ka haɗa Arduino ɗin naka da kwamfutar ka da wannan USB cable ɗin da muka ce ka tanada. To wannan shine ɓangaren ƙwai da resistor kenan, ka riga ka haɗa su. To sai kuma ka zo wajen haɗin sensor ɗin. Shi ma sensor ɗin namu, IR sensor ɗinmu, sai ka haɗa shi zuwa Arduino. Sai ka yi amfani da IR library daga Arduino IDE ɗinka. Sai ka rubuta lamba ta umarni, ma'ana idan ka jiyo alamun mutum ko meye ma ya zo kusa da kai da taku kaza ko inci kaza ko yanayi kaza, sai ka ba da umarni ka ji, sai ya kunna. In ya wuce kai, in ka kunna ya yi minti 1 ko 2 gwargwadon yadda ka ba da umarni, sai ya kashe. Sai ka rubuta wannan yadda kake son ya yi maka aiki. To shikenan, za a nuna sakamako a serial monitor. Wannan ɓangaren haɗin shi ƙwan da resistor kenan. Sai abu na gaba, sai ka koma sai ka shigar da Arduino IDE ɗinka kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata. Za ka iya samo shi a www.arduino.cc/en/software. Sai ka sauke shi wannan Arduino IDE ɗin naka, saboda da shi za ka rubuta wannan umarnin duk da za ka rubuta, da shi za ka rubuta. In ka sauke shi, sai ka shigar da shi cikin kwamfutar ka. Sai ka haɗa Arduino UNO ɗinka da kwamfuta kamar da yanda muka sani daman da USB. Sai ka haɗa wannan software ɗin da kuma hardware ɗin ta hanyar USB ɗinka. Sai ka buɗe Arduino IDE ɗin. In ka buɗe shi, sai ka zaɓi kayan aiki, ma'ana tools, sai ka zaɓi board, sai ka zaɓi Arduino UNO ɗin. Sai ka sake kuma zaɓi na biyu da shi ma dai kayan aikin, sai ka zaɓi hanyar da za ka sadar, port kenan, input ne ko output, sai ka zaɓi hanyar da za ka yi aikin naka za ka sadar. To daga nan sai ka rubuta umarnin da kake so. Misali, za ka saita pin 13 ɗinka saboda abun da kake so ya yi ɗin. Sai ka ba shi umarni kuma cewa ya kunna wannan ƙwan. In ya kunna shi, ya jira yana kunna a daƙiƙa 1 ko 2 ko 3 ko 10 ko kaza dai, kai ka san dai yanda kake buƙatar ka yi abinka. Sannan sai ka ƙara gaya mar cewa kuma ya kashe. Shi ma in ya kashe, in ya mutu, ya jira kaza. Kai ka san yanda buƙatar ka take da wannan abin da zaka gwada. To in kai haka ka rubuta wannan lambar umarnin, sai ka loda ta zuwa Arduino ɗinka. To in ka loda ta, Shikenan, sai ka danna upload a Arduino ɗinka, IDE ɗinka. Shikenan, ka gama abinka. Za ka ga in an kusance shi zai kama, in an wannan zai kashe, gwargwadon umarnin da ka bashi na minti 1 ko 2, daƙiƙa 1 ko 2 ko 3 ko 10 ko kaza, kai dai ka san. To kwatankwacin haka, haka za a yi da kowane sensor wanda ake buƙatar a yi wani abu da shi. Da wannan shine kamar a ce tsarin da ake bi. Na gode, sai mun haɗu a darasi na gaba. Kada mu manta da follow da share da like.